Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Sunana Zainab Abdullahi Raji, matar soja Citadel. Facebook Zainab Abdullahi Raji, Instagram matar soja_Citadel, YouTube Zainab Raji TV. WhatsApp number 08124246575. Zan yi bayani akan mayuka, sabulai. Yau ba magana za mu yi akan kayan mata ba. Saboda ina da customer care line. Wasu akan mayukan nan na fara ganin wasu abubuwan wanda a da baya can nakan faɗa. Kawai saboda na ɗaura, misali idan na ɗaura scrub ko kuma na ɗaura wani mai da ya gashi na ko na yi magana a kansa a status ɗina, sai kasance kawai a ce lalle shi ake so. No, no, no. Abin da nake so da ku shine da Allah ku yi inbox mu. Shi yasa a da baya ina sai da mayukan nan, daga baya na dakatar yawa, saboda ina son na yi consulting ɗin mutum. Ni na fi son na yi consult, ina son na fahimci me ke damun ka. Ba na son negative testimony gaskiya, yakan sa ni in ji ba daɗi, amma dole wata rana Allah zai jarabce ka a samu negative testimony. To amma gudun negative testimony, wato sakamako marasa kyau kenan na result ɗin amfani da kaya, shi yasa nake son na gani na yi consultation. Kuma shi yasa nake ce mutane su min magana ta WhatsApp, na yi saving lambar, saboda a WhatsApp status zan iya bayani da dama a lokaci guda wa mutane dubbanni. Yawwa. So wa'innan mayukan da ina haɗawa, daga baya na fara haɗawa amare, na daina sayarwa, sai dai haɗawa wacce take so. Saboda wacce take so za ta min bayanin fatar ta, za ta min bayanin a'a fatar ta mai maiƙo ne, a'a fatar ta is so dry ne, a'a tana da ƙuraje ne, tana da kaza ne, za ta min wannan bayanan. So amma a nan product ɗin da na haɗa duk ba wai duka ba ne, nan gaba za a sake samun wasu da dama da dama da zan sake haɗawa. So a wa'annan ɗin ina son ka yi min bayani in ji yaya fatar ka take, sai in san menene zan maka recommending. Saboda shi kayan mata wacce nake muku bayani a baya, shi wannan gado ce. Ita haɗa gargajiya kenan, wato sana'ar haɗa gargajiya. Amma ita kuma wannan zuwa makarantanta na yi, na koye ta fiye da shekara ɗaya. So ina so na sanya fatar ki take, ki min magana, inda hali ki tura mini hotonki. In kina tura min ina ganin ki goge, ba sai kin ajiye. In kika yi delete for everyone zai gogu ma a wajena. Don ki tabbatar da cewa ba ajiye hotonki za a yi don wani abu ba. In kin ba da izini nan gaba kika kawo testimony sai a ɗaura. Sannan kuma idan kuka je, akwai wani bidiyo da na ɗaura akan double assurance. Akwai bidiyon na yi shi last year ne, 2019 December. Yau kuma made it in yau. Yau kuma 23 ga watan November 2020. So a wancan bidiyo ɗin lokacin ban yi amfani da wayannan ba. Akwai wani spot akan hannuna na dama, ban san ko ya za ku yi ku gani ba. Yanzu wannan kun gani haka, babu wannan spot ɗin ko? Yau amma akwai alamarsa, ita ce wannan ƴar ƙaramar da kuke gani, amma a can za ku gan shi yayi baƙin ƙirin. So ga hannuna na hagu, saboda ku san kar ku ce coge ne. Yauwa, ga hagu, da yake ina amfani da front camera ce, za ta iya canza muku daga can. So in kuka kalli wannan, ga hannuna da fuskata, kun gani it's blended. In kuka kalli wannan bidiyon za ku ga wannan spot ɗin. Amma kuma a yanzu bani da wannan spot ɗin a hannuna, saboda mene? Na yi tackling ɗin wannan spot ɗin. Haka nake so ke ma ki nuna mini hotonki in ga cewa menene problem. Ko baki nuna min hoto ba, ki dai mun gamsasshiyar bayani wanda kike ganin wannan bayanin ta kai da zan fahimci me ke damun ki. Bi salam, ni ce taku Zainab Raji.